أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 23 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan tara a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu mai albarka na littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Batira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na tara. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tsaya akan gaba ta 26, inda Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa la yahtaju ila shay. To da haka za mu tashi matashiya ta 27 kenan, da ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Daka qauluhu, faɗin sa da ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu da ya kama da Allah ta dukkan fuskar kamanceceniya. Ma'ana shi Allah komai nasa daban ne, komai nasa shi kadai yake da shi. Laisa kamithlihi shay'un fi sifatihi wa fi af'alihi wa fi asma'ihi wa fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Da haka Allah bai yi kama da kowa ba, kuma kowa da komai ba su yi kama da Allah ba. Kalmar mithlu, malamai sukan ce ma'anarta shine wasfu. Da haka laisa ka wasfihi shay, ba wani mai kama da shi, ba wani mai sifa irin tasa a suna ko a aiki. An gane ko? To haka nan a rububiyya ko a uluhiyya. Domin kalmar masalu ko mislu takan zo da ma'anar wasfu. Lillazina la yu'minuna bil akhirati masalu sawi walillahi al masalul a'la. An gane ko? Da haka kalmar masalu ko mislu suka ce haqiqatu shay ay wasfuhu. Wa huwa as-sami'u, tare da haka shi Allah mai ji ne, al-basiru kuma mai gani ne. To kaga idan ka tabbatarwa da Allah ji da gani, baya nuna ka kamanta shi da kowa, domin ka riga ka gabatar da korewa kafin me tabbatarwa. Sannan mu lura da kyau, duk inda za a tabbatarwa da Allah sifa, to sai an fara kore masa kamanceceniya, sannan ake tabbatar masa da me sifa. Kamar laisa kamislihi shay'un, kaga nan korewa ce. Sannan sai aka yi isbati aka ce wa huwa as-sami'ul basir. Kamar a kalmar shahada sai da aka ce la ilaha sannan aka ce illallahu. Da haka shine abin da malamai suke cewa at-takhliya thumma at-tahliya, ko at-takhliya qabla at-tahliya. Ma'ana mutum ne yake so yayi wanka, yake so yayi kwalliya, to amma kuma jikinsa da Dauda. Shin turare mai kanshi zai fara safawa ko kuma zai fara yi wanka? Sai an kauda kazanta sannan ake samun mai tsafta. Da haka Allah munazzahun an kullin naqa'is wal uyub, sannan kuma mawsufun bi kulli sifatil kamal. Allah ana kore masa abin tsaftacewa ne, abin nesantawa ne daga dukkanin tawaya da aibubbuka. A lokaci guda kuma abin sifantawa ne da dukkanin sifofi na kamala subhanahu wata'ala. Da haka Sheikh Fauzan yake cewa qauluhu da Imam Tahawi ya ce laisa kamithlihi shay, babu abin da ya kama da Allah cikin dukkan fuskokin kamanceceniya, ya ce hadha nafyun litashbihi anillahi subhana. Wannan korewa Allah kamanceceniya ce ta bayi ta dukkanin fuska. Sai ce wal kafu, kaulasan ɗin nan ta kamithlihi, ka din Lita'kidin nafi, ta ƙarfafa korewa ce. An gane ko? Ai tabbas babu wani abu da ya kama da Allah ta kowace fuska. To sannan kuma lita'kidi nafi misli, kamar yadda ya ce wa kafa billahi aliman, Allah ya isa masani subhanahu wata'ala. Da haka ita ma wa kafa billahi aliman, kafin din kafin ce lita'kid, kafin ce ta ƙarfafawa. Al-aslu, asali shine wakafa Allahu aliman, lalle Allah ya isa masani, tabbas sani ya tike ga Allah. Walakin ja'atil ba'u litta'kid, sai dai an sake kawo ba'un dan a sake ƙarfafa zancen, aka ce wakafa billahi. Da haka yadda kafin ɗin nan take taukidi ce, haka nan ba'un ɗin nan ita ma taukidi ce. Asalin zancen kafallahu aliman, an gane ko? Sai ce walaisa yushbihuhu shay'un min al-ashiya'i, ba wani wanda ya kama da Allah daga cikin dukkan ababai. Lal mala'ikatu, ko da mala'iku, walal anbiya'u, ko da annabawa, war rusulu, da manzanni, walal awliya'u, ko waliyai. An gane ko? Ba wanda ya kama da Allah, ba wanda yake aiki irin na Allah. Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu me yin halitta za a daidaita shi da wanda baya yi? Mala'iku ba sa halitta, su ma halittar su aka yi. Annabawa ba sa halitta, su ma halittar su aka yi. Manzanni ba sa halitta, su ma halittar su aka yi. Waliyai ba sa halitta, su ma halittar su aka yi. Duk wani abu da ka sani a duniya abin halitta ne, Allah shine mahalicci. Ba kwa yadda za a yi ka daidaita wanda aka halitta da wanda ya yi mai ya yi halitta, ba za su taɓa daidaituwa ba. Shine Allah maɗaukin sarki ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati. Yace shin yanzu ba kwa ganin waɗanda kuke kira koma bayan Allah? Ku nuna mun me suka halitta, mai suka halitta mana a duniya. Am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wani kaso da suka bawa Allah wajen halittar sama ya zama haɗin gwiwa suka yi da shi wajen yin ta, suna da shi? Ba su da shi. To da haka Allah subhanahu wataala babu wanda ya kama da shi, babu wanda yake daidai da shi, babu sa'a gare shi subhanahu wataala. Cewa mala'iku ba su kama da Allah ba, wannan shine aje mala'iku a matsayinsu, shine kuma girmama Allah, ba shi shi ma haƙƙinsa. Cewa annabawa ba su yi halitta ba, baka tawayi annabawa ba, bal wannan shine sifanta su da kamala, domin ka aje su a matsayinsu na me? Na ababan halitta bayi. Shi kuma Allah ka aje shi a matsayinsa na me? Mahalicci mai halitta. To amma da yawan mutane sai wannan lissafin yake ƙwace musu, sai suke cakuɗa abubuwa. Wani abin in suna magana akan annabawa sai kaga kamar kalmomin da ake gaya wa Allah suke gaya wa annabawa. Haka in sun zo suna magana akan waliyai sai kaga kalmomin da ake gaya wa annabi da Allah duk shi suke gaya wa waliyai. Duk sun cakuɗa lissafi. Duk sun cakuɗa lissafi. Shi yasa na ga wani ruɗaɗɗe kuma wai da sunan malinta. Wai ai tauhidi shine a haɗa annabi da Allah. Wai da shine tauhidi. A haɗa annabi bayan Allah yana cewa wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa. Abun bautar ku fa abun bauta ne ɗaya, babu abun bauta da gaskiya da cancanta sai shi. Qul huwallahu ahad. Wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Amma ka ce wai hada Allah da annabi, abin da shi yake nufi a haukarsa, wai kalmar shahada, ai a kalmar shahada ba ana cewa la ilaha illallah muhammadur, to wannan ana nufin an hada Allah da annabi kenan? A'a, ai la ilaha kore dukkanin wani abin bauta ne, ko kore dukkan wata cancanta ta bauta ce ga kowa tare da tabbatar da ita gawa illallah. To a nan akwai manzo Allah a ciki? Manzo Allah ba abun bauta ba ne ba. To da haka yanzu idan ka ce la ilaha illallah ka gama kadaita Allah a babin ibada, Ka kore duk wani abin bauta koma bayan Allah, ka tabbatarwa da Allah kaɗaitakarsa ta bauta. To yanzu an wuce wannan ajin, sai a zo aji na biyu, shine ajin manzanci. Muhammadun Rasulullah, shi kuma manzan Allah bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba mutum kamar kowa ba, kuma shi ba Allah ba. Ba mutum kamar kowa ba domin yana da manzanci, amma ba Allah ba ne ba domin shi abin halitta ne. Shi yasa sai a ce abduhu wa rasuluhu. Abduhu bawan Allah ne. Malamai suka ce raddi ne ga wa? Raddi ne ga nasara, sarakan guluwi, sarakan zankan, sarakan wuce gona da iri. Domin su ne suka fara cewa Annabi Isa Allah ne. To idan ka ce annabi abduhu bawan Allah ne, to yanzu ka fita daga hanyar nasara masu mai da bayi alloli. Shi yasa annabi da kansa ya ce la tadruni kama aqratin nasara ibn maryam. Kada ku yi mun zankan, ma'ana wuce gona da iri wajen yabo, shine al-itra. Kar ku yi min irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Da haka manzo Allah ya ce kar ku yi min haka, innama ana abdun, ni bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mun bawan Allah, manzo Allah. To sannan ce masa rasulullahi, manzan Allah, shi kuma raddi ne ga Yahudawa, su kuma sarakan wulaƙanta mutanen ƙwarai. Su kan yanzu su zagi annabi yafi komai sauƙi a wajensu, su kashe annabi yafi komai a wajensu. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq. Manzo Allah ce Yahudawa kenan. Su suka ce Annabi Isa dan zina ne, uwarsa mazinaciya ce. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyan. Suka yi mata yarfe, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba karuwa bace. Suna nufin ke a fakaice karuwa ce. Shi yasa Allah ya ce wa kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima, da kuma kire da suka yi wa Nana Maryamu suka jefe ta da shi. Da haka shi musulunci addini ne wasat bainal ifrad wa tafrid, babu shishigi babu kuma gazawa, ka tsaya a tsakiya. In kai shishigi ka zama nasara, in ka noke ka zama bayahude, to ka zamo a tsakiya. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Dukkanin waliyai in ma walittakar tasu ta tabbata, to bayin Allah ne, ba kishiyoyin Allah ba ne. Ba wani waliyi da yake gudanar da wani abu a duniya, ƙarya ne, duk wanda ya gaya maka ƙarya yake. Ba ma sai an ja maka aya ko hadisi ba. Kan a haife shi in ka ce shi yake gudanar da duniya, to kan a haife shi kuma fa duniyar ba ta gudana. Me ya canja da aka haife shi? Tun kan a haifi Sidi Abdulkadir, tun kan a haifi Shehu Tijjani, tun kan a haifi Alhaji Ibrahim Kaulaha, kwana da wuni dai awa 24 ne, ko ba haka ba? Damuna, rani, bazara, kaka. Da aka haife shi an daina, an ƙara. Dan an haife shi kwana da wuni sun koma awa 23 ko sun koma 25 da shida? Babu. Manzo Allah ya yaki wannan aqidar ta jin cewa wai wani yana da iko cikin ikon Allah. Lokacin da dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam, akai sa'a ranar da ya rasu ranar akai zazzaɓin rana. Sai mutane suka rinka cewa kai abun mamaki, har rana ma tana jimamin mutuwar dan Annabi manya. Amma manzo Allah take ya yaki wannan abun, yasa a tara mutane a masallaci ya ce ayyuhan nas, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Ku mutane ku shiga taitayinku, rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, halittarsa ce. La yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko dan wani ya mutu. Ba sa zazzaɓi dan an haifi wani ko wani ya mutu. To wannan shine musulunci, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Amma ka ce ran da shehuwa ne ya mutu sai da aka kwana ana ruwa, kamar da wani mawaki yake faɗa, wani shehi ya mutu a nan Kano, wai ranar da ya kwana sai ya mutu sai da aka kwana ana ruwa. To ran da karya ta mutu ma an yi ruwa.
Ko ba haka ba? Ko kana tsammanin duk daren da ake kwana ana ruwa karnuka ba sa barbara, karya ba ta haihuwa, ita ma karamata ce? Wannan daban, wancan daban. Kawai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Faduwa ce ta zo daidai da zama, amma duniya Allah ya tsara ta tai tafiyar ta daban, ba ruwanta da kowa. Ba ruwanta da kowa. A haifi kafiri ayi ruwa, a haifi dan fashi ayi ruwa, a haifi waliyi ayi ruwa, ba ruwan ruwa da haihuwarka. Ba ruwan ruwa da haihuwa. Shi yasa duk abin da suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molanka ne ba, babu hadisi ba aya. Kuma wannan bai rage wa annabi daraja da komai ba. Jahilcin su ne yasa suka ɗauka cewa sai an faɗi wannan ne aka yi ba annabi. In kana da imani ko babu wata mu'ujiza ƙwaya ɗaya da annabi ya zo da ita, kai ka san annabi manzon Allah ne, babu wanda ya kai shi daraja a wajen Allah. Kalma ɗaya da Allah ya gaya masa a Qur'ani ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Muhammadun Rasulullah, an gama, ba wani yabo da ka isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifa su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifan su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba. Bai zama karama ba. Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama, wannan akwai wanda aka yi wa, wannan shine karama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wannan kam ko Ibrahim ba a yi wannan ba, ko Musa ba a yi wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi musu ba. Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi unguwar zomomi masu karɓar haihuwa a asibiti, shin ana haifar yara maza da takurarriyar al'aura? Ba shi ake cewa kaciya ba? Wannan ba zai zama karama ba. Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli, halitta ce, wasu suna da irin wannan, kaga ko bai sa kwalli ba sai ga idansa yana yin kamar me? Kamar da kwalli. Halitta ce Allah yana yin ta ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Ballantana duk nasosi sun ƙaryata wannan maganar. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin suna, da yanka, duk kakan manzo Allah ne masa Abdul Muttalib ranar 7 ga haihuwarsa. Idan mu yan izala mun faɗi wannan, kace mu makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan? Kai da kace kai masoyinsa ne ka kakkago wannan ƙarerai, ina ka gani a littafi? A ina ka rubuta? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa Allah Allah ne, duk wanda ba shi ba bawa ne a gare shi. Sai dai Allah ya ɗaga darajar bayi, bayi darajar su ba ɗaya bace, amma duk ɗaukakar darajar da Allah ya yi wa bawa bai zama Allah ba. Bai zama Allah ba. Kuma da wanda ya bawa annabi sifar Allah da wanda ya bawa gunki duk ɗaya suke, duk sunansu me? Mushrikai. Allah baya ɗaga ƙafa akan shirka ko da annabi kayi ta. Inda wanda ya bauta wa gunki shine mushriki, banda wanda ya bauta wa annabi, to da kiristoci ba su shirka ba, da yahudu ba a ce da su mushrikai ba. Amma kiristoci suka bauta wa annabi Isa, Allah ya kira su mushrikai. Yahudu suka ce annabi Uzairu dan Allah ne, Allah ya ce da su mushrikai. To haka wanda ya hau dala ya bauta wa barbushe ko tsumburbura duk ɗaya ne. Wanda ya ɗauki sifar Allah ya ba manzon Allah mushriki ne. Mushriki ne. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba umarci bayi ba sai da bautar Allah shi kadai subhanahu wataala. Daka wala ayyu makhluqin, haka nan dukkan wani abin halitta ba bai kama da Allah ba, ba sa'an Allah ba ne. Wa huwa as-sami'u, kuma shi Allah mai ji ne, ji irin nasa, albasiru mai gani, gani irin nasa. Wannan aya tana cikin suratul shura.
Sheikh Fauzan ya ce fasamma nafsahu sami al-basira, Ubangiji da kansa ya kira kansa da mai ji mai gani, domin Allah ya fi kowa sanin kansa. An gane ko? Tunda Allah ya ce shi mai ji ne to mai jin ne, shi mai gani ne to mai ganin ne. Domin ba wanda ya kai Allah sanin Allah. Kamar yadda a cikin bayin Allah ba wanda ya kai manzan Allah sanin Allah. Idan annabi ya ce Allah yana da kaza, magana ta kare. Domin ba wanda ya je inda annabi ya je, ba wanda ya kusanci da Allah irin kusancin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake so ya zama sample na wanda ya fi kowa sanin sa, shi yasa aka ɗauko shi aka kawo shi. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'a min ayati rabbih al-kubra. Amma yau zaka sha mamaki, sufaye sai annabi ya faɗi abu game da Allah sai su tawili, su musu. Annabi ya ce Allah yana da hannu, su ce yana da iko. Yana da hannu kawai hannu aka ce, ba a ce maka hannu irin na wane irin na wane, bal ma hasali babu wannan maganar. An gane ko? Allah yana fushi, yana fushi kawai aka ce, ba irin na mutane ba, dan shi ka'idarsa laisa kamislihi shay. Duk abin da ya jingina wa kansa nasa ne, kuma ba wanda ya kama da shi a ciki. Dan mutane suna fushi baya nuna cewa fushinsu irin na Allah ne, domin su din ba alloli ba ne, su bayi ne. Ba yadda za a yi bawaye kama da me Ubangiji, ba yadda za a yi abin halitta ya kama da wa mahalicci, ba zai yiwu ba. Da haka kowa a aje shi a matsayinsa. To amma da ka sauka daga lafuzzan da shari'a ta faɗa, ka koma kama kaman naka da wata da'awar ƙarya, wai a madadin a ce annabi ya mutu sai a ce annabi ya faku. Wai kalmar fakuwa wai shine girmamawa. Sakarci, ka kai Allah sanin annabi, ka kai shi girmama shi, amma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli afa in mata. Amma ba shi ce a kar a ce ya mutu, sai dai a ce ya faku. Yaƙi na Allah ya kama nasa. Da haka a hirɗinmu ba komai yake ja wannan ba, raunin imani ne. Shi Allah da ya halicci bayi, ya yi musu ƙwaƙwalwa, ya yi musu zuciya, ya yi musu imani, to ya san duk abin da zai ɗora musu za su iya ɗauka. An gane ko? Idan ka ga mutum ya ƙi ɗauka, to lalaci ne. Kuma duk abin da Allah ya ce a yi shi ne daidai. In ka kuskura ka sauka daga na Allah, to ka koma kama kame. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, illa ad-dalal. Da haka Allah yana da hannu kamar yadda ya gaya mana, kuma hannun ba irin na kowa ba ne. Wannan ita ce ka'ida. Allah yana so ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Allah yana fushi ba irin na bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Allah yana yarda ba irin ta bayi ba, domin shi ba bawa ba ne. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba wanda ya kai Allah sanin kansa. Qul a antum a'lamu amillah, ce da su ku ne kuka fi sani ko Allah ne ya fi ku sani? Bal a wani waje ma ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah yana da sani, ku ba ku da sani. Da haka ba ku isa da kwakwalanku ku gano wani suna ya kamata a gaya wa Allah ba, sai in shi ya gaya muku. Ba ku isa da kwakwalanku ku gano wata sifa ta kamata a sifanta Allah da ita ba, sai in shi ya gaya muku. Ba ku isa ba da kwakwalanku ku gano menene matsayin manzo Allah, sai in Allah ne ya gaya muku, sai in annabin ne ya gaya muku. Ina fata an gane. Da haka ya ce fal ayatu fi awwaliha raddun alal mushabbiha, ita wannan aya in ka kalli farkonta akwai mai da martani ga masu kamanta Allah da bayi, domin an ce laisa kamislihi, babu wanda ya kama da shi. Wa fi akhiriha, in kuma ka kalli ƙarshen ayar, raddun alal mu'attila, shi kuma akwai raddi ga masu korewa Allah sifofi. Duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi sai su tawili, sai su kore, sai su kiyarda. Ai in mun ce yana fushi to kenan mun kamanta shi da bayi. Waye ce maka bawa ne kadai yake fushi? Kowa da sifarsa. Bawa yana da sifar fushi, Allah ya yi shi da ita. Allah kuma yana da tasa sifar ta fushi, ita kuma ba ta irin ta bayi bace ba. Sau da dama muna buga misali, ko mu ijunan mu bayi, Mukan zama muna da sifa amma mu bambanta, kowa tasa daban. Yanzu dukanmu muna da fuska, amma kowa fa fuskarsa daban. Amma ba za ka ce dan na ce wane yana da fuska ina nufin na kamanta shi da wani ba, a'a. Wane yana da fuska tasa daban, wannan yana da fuska shi ma tasa daban. Biri ma yana da fuska irin ta mutum ce, kuma dole ka ce yana da fuska. Biri yana da hannu irin na mutum ne? A'a, kuma dole ka ce yana da hannu. Tarayya a suna ko lafazi baya nuna tarayya a cikin me haƙiƙar ma'ana. Dan an ce da hannun biri hannu, hannun mutum hannu, hannun tukunya hannu, baya nuna cewa duk iri ɗaya ne. Sunan ne kawai iri ɗaya. Amma saboda tsabar ruɗewar ƙwaƙwalwa, mutane su sauka daga koyarwar Qur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen fahimtar addini, su koma kama kama da kwatance kwatance, su koma wai arna masu falsafa wai su za su koya musu yadda za su san Allah. Ai in ka ce kaza to kuma ai kaza kenan, to da ba kaza ba to ai da kaza kenan. Ka ji walawala. Allah ya kiyaye. Da haka wannan aya ta yi dukan ɗan kaɗanya. Da farko ta korewa Allah kamanceceniya, a ƙarshe kuma ta tabbatar masa da sifa. Da haka ta yi raddi ga batattu guda biyu, mushabbiha wal mu'attila. Mushabbiha masu kamanta Allah da bayi, mu'attila masu korewa Allah sifofinsa. Wa dallat ala annahu la yalzamu min ithbati al asma'i was sifati at-tashbihu bil makhluqati. Kuma ayat ta nuna ba zai yiwu ba dan an tabbatarwa da Allah sunaye da sifofi ya zama wai an kamanta shi da halitta. Ba zai yiwu ba, wannan ba haka ba ne, ƙarya ne. Dan ka ce Allah yana da hannu, ba inda ka kamanta shi da wani. Dan ka ce Allah subhanahu wataala yana fushi, yana yadda, yana dariya, yana da idanuwa guda biyu kamar yadda ya tabbata, yana da diga-digi, baya nuna ka sifanta shi da bayi. Kana nufin irin nasa, kai ko baka isa ka san nasa ba. Abinda kawai yanzu kake iya sani wanda ya ga damar ya sanar da kai shine sunan, amma hakikanin baka isa ka sani ba. Ina fata an gane. To sai ka tsaya a inda Allah ya tsayar da kai, a nan yake so ka tsaya a yanzu. Wannan shine gejin saninka. An gane ko? Fasama'a wa fasam'u wa basarul makhluqati la yushbihu sam'an wala basara Allah ta'ala. Fasam'a wa basaral makhluqati, da haka ji da ganin halitta, la yushbihu baya kama da sam'a ji, wala basara Allah ko ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka dan an tabbatarwa da Allah sifa baya nuna an kamanta shi da kowa. Matukar ya tabbata wannan sifar Allah ya tabbatarwa da kansa, matuƙar ya tabbata wannan sifar manzo Allah ya tabbatarwa da Allah ita, to magana ta kare. Matashiya ta 28, qauluhu Imamu Dahawi ya ce khalaqal khalqa bi ilmihi, Allah shi ya halicci bayi da iliminsa. An gane ko? Ku lura da kyau, halitta ta Allah yayi ta ne da ilimi. Duk inda Allah zai tabbatar wa da kansa halitta ko zai yi maganar halitta sai ya so ko maganar ilimi, dan kasancewa na farko Allah yana halitta, na biyu kuma ba da molanka yake ba, da ilimi. Shi yasa dukkan wata halitta da Allah yayi ta bisa ga ilimi. Duk abin da yayi mata wannan abin shi ya dace da ita. Da ka canja mata wannan abin daga wadda Allah ya yi mata, to ka lalata ta. Yanzu ku kalli shaf ɗin da Allah ya yi ɗan adam, ya yi shi a tsaye ba a kwance kamar yadda akuyoyi suke tafiya ba. An gane ko? Da ido biyu, da ƙofar hanci biyu, da kunne biyu, da baki, da labba, da haƙora. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahun najdain. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakabak. Yanzu da zaka canja wa dan adam fasalin halittar da Allah ya masa daidai da kirs, sai kaga ka muna nashi, sai ka tauye shi. Yanzu mu ɗauka da a ce mutum ido biyu yake da shi kamar na mota, akwai fitilun gaba akwai fitilun baya, zai yi kyau? Ku kalli waɗanda suke zuwa a canja musu halitta, kyau suke ko muni? Wallahi muni suke. Duk inda Allah ya aje ka nan ne ajin da ya dace da kai. Da ka fita daga wannan ajin to kuma ka lalace. Ka lalace ta fuskar ka rinka wahalar rayuwa kenan, ba za ka taɓa hutawa ba. Dan abu kaɗan Za a taɓa maka a halittarka, amma a jefa ka a cikin bala'i da wahalar da har ka mutu ba za ka fita daga cikinta ba. Yanzu ku kalli Michael Jackson, lokacin da aka yi masa sajari, hancinsa ne kawai ya ga bai masa tsayuwar da shi yake so ba, wai irin na turawan nan zankarele. Kawai ya je aka taɓa wannan hancin, amma da ya rinka shan bala'i tsawon rayuwarsa, da bala'in wannan hancin ya mutu. Tare da yana da wadata fa, yana da kuɗi. To ina ga 'yan talaka ne? Kwana biyu da suka wuce wani ya kira ni, ban san kowa ba, a waya yake cewa, malam, wai ya halatta mace ta je a yi mata sajari a girmama mata mamanta ko mazaunanta? To shine da kansa bayan na mun tattauna sai yake bani labaran abubuwan da suke faruwa. Shine ma yake bani wannan labarin na Michael Jackson. Yace wato malam, matsala abin shine wani lokaci yana fashewa. An je an hura duwawu iska, wataran kawai ya fashe ya bindiga. An dura wa maman iska, wataran sai ta fashe ta bindiga. Wato wani abin da da yawa daga cikin mutane ba su gane ba, shi Allah da ya halitta, musamman iyayenmu mata, su aka fi cuta a wannan ɓangaren. Su aka fi cuta. Dole sai ta zama fara, dole sai mamanta yayi girma, dole sai duwawunta yayi girma. Baki sani ba, Allah da yayi maza fa, ba kowa ne yake son mai katan nono ba fa. Ba fa kowa ne yake son mai katan duwawu ba fa. Ba kowa ne yake son fara ba fa. Da Allah ya aje ki, ya halicci wani wanda shi irin ki yake nema. Amma saboda sun rude gaba ɗaya, kowa yanzu so take sai ta zama fara. To sai kaga ta yi katankata na mutuwa gaban almoro. Ta baro can ba a gama ba, ta zo nan an ƙare ci. Ita bata zama fara ba, ita kuma ba baka ba, ta zama me? Kala rawi ya ce ƙarya ne, ba wani wankan tarwaɗa, baki kawai sashi baƙaƙe, fari sashi farare, ba wani zance wankan tarwaɗa. Larabawa ca suke musu Fanta Cola, wai ta zama ɓangaren ta Fanta, ɓangaren ta Coca Cola. Kuma haka zaka gani, yanzu macen duk da take shafe-shafe, wallahi sai kaga wani ɓangare na jikinta ina baki, wani kuma ɓangaren fa fari. To yanzu idan aka ce yi mata hukunci, ina zaka sata? Fara ce? Sai dai ka ce fara ce a ido, amma baka ce a'a. To me zafi? Muna Sudan, irin Hausawan da suke zama a Sudan sun dage sai sun zama Larabawa, sai su je su yi bleaching na bala'i, fuskar ta koma balarabiya tsar, amma hannun ba za ka so ka gan shi ba, kullun cikin safa ta hannu da ta kafa. To shikenan wata rana sai aka shiga mota kamar irin hais, sai mai irin wannan kamar fuska fara tas amma hannu bakin kirin, sai ta shiga mota. Ranar sai ta manta ba safar hannun. To da ta zauna, ga wani tsohon balarabe, ga wani ɗalibi ɗan uwanmu wanda shi yake ba mu labarin abin ya faru da shi, ita kuma ga ta a tsakiya. To shi tsohon ya ganta a fuskar ta balarabiya, amma sai ya ga ga hannu baki yana sosa farar fuska, kaikayi fuskar ta mata kaikayi, sai ta ɗauko hannun take sosa. Shi tsohon balaraban nan sai ya tsammanin wannan ɗalibin ne ɗan Afirka baki yake taɓa mata fuska. Da ya tashi ya wanke shi da mari, ya ce baka da kunya kake taɓa mace. Yace me na yi? Sai kula da kyau sai ya ga ashe hannunta ne bakin, fuskar ta fara. Shine ya kalle ta ya ce inti zatu galtana, ke ma baki da mutunci. Allah ya kiyaye. Da haka kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya yi shi. Wallahi a matsayin da Allah ya aje ka shine ƙarshen darajarka, ƙarshen martabarka. Amma da ka raina halittar da Allah ya maka, to ka shiga bala'i. To da haka dai Ubangiji yana yin halitta bisa ga ilimi. Duk abin da kaga ya halitta, ya sani kuma ya sanya wata hikima tasa cikin wannan halitta. Qala subhanahu, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, Sheikh Fauzan ya ce, qauluhu khalaqal khalqa bi ilmihi. Qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ala, ku saurara ku ji, ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta yana da ilimi, ya san me yayi cikin halittarsa. In dogo yayi ka yana da hikima, In gajere yayi ka yana da hikima, in baki yayi ka yana da hikima, in fari yayi ka yana da hikima. Akwai wani ilimi da ya kunsa maka wanda baka sani ba. Wa huwa shi Allah latifu mai zurfin sani ne, al-khabiru gwani ta fuskar sani. Dan kalmar khabir tana zuwa da ma'anar al-khibra, khibra shine gogewa ta fuskar sani. To sannan kuma tana zuwa da ma'anar al-khabaru, khabaru shine labari, khabiru mai ba da labari, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Fa khalquhu dalilun ala ilmihi, halittar kadai da Allah yayi ta nuna Allah yana da ilimi. Ka kalli halittun Allah. Shine sau da dama yake ce da mu ba za mu kalli halittarsa ba ne. Kadai halittar Allah in zaka kura mata ido, kai mata kallo na tsanaki, kallo na ilimi, sai hankalinka ya buga wajen sanin girman Allah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Aw lam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wash-shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa hasir. Daka Allah subhanahu wataala in dai zaka kalli halittunsa to za su ƙara maka sanin girmansa, za su ƙara maka sanin girmansa. Yanzu ka kalli ƙuda kaɗai, ka je kai bincike akan ƙuda, halittar da Allah ya wa ƙuda za ka sha mamaki a kanta. Masana suka ce jinsi jinsi na ƙuda a duniya ana da su sun fi 800. Jinsi jinsi, ƙabila ƙabila ta ƙuda. Yanzu kai a garinku nawa ka sani? Ka san ƙudan masai, ka san ƙudan zuma, ka san ƙudan tsando, ko? To kaga akalla mu mun faɗi uku. To in ka tafi wata duniyar su ma zaka je ka tarar da nasu adadin wanda babu a wajen mu. To haka haka zaka yi ta samun nau'in kudaje iri-iri. Sannan suka ce ƙuda wuyansa ba irin na ɗan adam ba ne da sauran halittu. Kaga da yawan halittu wuyansu baya juyawa. Idan ka juya haka ya kai ƙarshe sai ka sake mai juyawa. Shi ƙuda ba haka yake ba, shi ƙuda wuyansa rawun yake kuma baya murɗewa, haka zai ta juya kayansa. Sannan ƙuda, ku kalli bambancin ƙuda da ƙadangare. Yanzu ƙadangare duk tsiyarsa bai isa ya hau gilas ɗin nan ba, saboda me? Santsi, kafarsa ba za ta tsaya ba. Haka su zakaru su kaji. Amma ƙuda zai hau komai ya tsaya ɗaf, saboda shi a kafarsa akwai mayan ƙarfe, magnet, duk abin da ya hau kamawa yake. Kuma in ya tashi fita ba sai an ja da ƙarfi za a balle ba, kuma a hankali zai tsallake ya fice. Sannan ƙuda da kake raina shi shine mai ƙarfi sai Allah ya isa. Duk girman ka ƙuda ne maka ƙwace. Yanzu da zaka ɗau mangwara kana sha ko wani abu kana ci, ƙuda zai sauka ya ci kuma ya tashi kuma ya ci banza. Wallahi kuma baka isa ka kwato ba. In duk duniya za ta haɗa sojojin yaƙi ba su isa su kwato abin da ƙudan nan ƙwaya ɗaya kwata ba. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Ya ku mutane an buga muku misali, ku kasa kunne ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halitta kuda ɗaya ba. Walau ijtama'u lahu, in duk duniya za ta taru ta kuda ɗaya ba za ta iya ba. Kuma in ta isa ta yi, raina kama ka gagayya kenan. Kana ganin ka raina shi amma yafi ƙarfin ka. Sannan Allah ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, wallahi in kuda ya ƙwace musu wani abu su isa su kwato ba. To wanda in kuda ya masa ƙwace bai isa ya kwato ba, kuma shi kake tsammanin ya kare ka. Kowane shehi ba sai na kama suna ba, kuda ya makwace. Dan ya taba cin abu kuda ya hau ya ci, ya kwato? To sai kake tsammanin kai zai kwato maka, ya kwato ma me? Wanda kuda ya fi shi ƙarfi. Da wani balarabe ya shirya gunkinsa ya masa kwalliya ya kare shi ya fesa masa turare, kawai sai ya manta ya fita daga ɗakin da gunkin yake bai rufe ƙofa ba. Sai Allah yake so ya nuna masa aya ya gane abin da yake hauka ne. Kawai sai ga dila nan ya taho, dila sai ya shigo ɗakin Yana shigowa dila, shi kuma kun san dila kamar kare ne. Yadda kare yake in zai fitsari ya daga kafa, haka dila yake yi. Da haka dila kawai ya je kan gunkin nan, gunki ya dararraje, an masa haka, an masa kwalliya, an fesa masa turare, kawai dila ya daga kafa ya callara masa fitsari. Mai gunkin ya hango dila daga nesa yana kai kai dila, kai kai dila, ko ta shi sai da ya gama fitsarinsa ya kaɗe kafa sai ya tafiyarsa. Sai ya tsaya ya ce kai co, ubangijin da bai iya korawa kansa dila ya ne masa fitsari ba, ni nake tunanin wai zai kare ni, amma na yi asara. A rabbun yabulu sa'alabanu bi ra'sihi laqad khaba man balat alaihi sa'alibu. Yanzu ubangijin gaskiya dila ya masa fitsari aka. Yanzu kana cewa Shehu Ibrahim shine kaza, Shehu Ibrahim shine kaza, kuma ya mutu aka binne shi. In yana iyawa me yasa ya shiga ƙasa? Kar ya bari ya shiga mana. In yana rayawa ko yana hanawa abu ya faru, ya dawo da mahaifinsa da ya mutu ma. Ba na ba ku labari ba, a garin nan akwai shehin da aka yi baya haihuwa, juya ne. Shehu Ibrahim ya ce zai bashi ya, in ya bashi za ta haihu. Aka bashi yar, bata haihun ba, bai haihun ba, duk suka mutu. Kaga Allah ya kunyata shi. To irin wannan abin da ake katobara a ɗauki haƙƙin Allah a ba su, Allah ya buga misalai da yawa na gajiya wasu da kasawarsu, kuma haka kowane ɗan adam yake. In dai annabawa za su mutu, haifarsu aka yi, suna da ranar farawa, suna da ranar karewa, ya nuna ba alloli ba ne. Ba zai taɓa yiwa Allah ya zama yana da ranar farawa da ranar karewa ba. To ballantana wani shehi ko wani waliyi, bayi ne kamar ku. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Allah ya ce duk wanda kuke kira a matsayin Allah, to ku sani bawa ne kamar ku. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira su in sun isa su amsa muku. Yanzu ba wasu sun je Shehu kabarin Shehu Gibrima ba, Shehu Peter yayi kaza yayi kaza yayi kaza, Peter din ya sauka? Wai ka tambaya ma shin shi Shehu Gibriman ya mutu da Vespa? Ban sani ba, ba ca ne eh ko a ba, amma dai na san zai wahala a ce yana ma da Vespa lokacin da ya mutu. Tayu a zamanin sa ba a yi ma Vespa ba. Tayu a zamanin sa ba a yi jifa-jifan motoci da muke da su a yanzu ba. To mutumin da ko Vespa misali bai mutu da shi ba, to shi ina ruwansa ba da fetur? Ballantana ka ce ta malam Guruntum, Allah ya kara masa lafiya, yace to wallahi wannan shehun da kake cewa ya rage fetur, ko yana nan shi ma haka zai siya. Bai isa ba wallahi. Wallahi ko yana nan shi ma haka zai siya. Abin da zai gwada maka ƙaramin hankali da ƙaramin misali, a zamanin annabawa fa an yi yunwa, an yi fatara, an yi tsadar rayuwa. Manzo Allah yana Madina, kaya suka yi tashin gauran zabi, tsada. Sahabbai suka zo suka ce da manzo Allah, ya Rasulullahi sa'ir lana, ya ma'aikin Allah kai mana price control, ka hana tashin kaya. Sai ce inna Allah huwal musayyir, Allah shi yake juya kasuwanci, ba ni da hannu a cikin wannan. Manzo Allah ya zo Madina fa ya tarar mutanen Madina suna wa dabino barbara kilili. Wannan dabara ce ta manoma. Allah ya haska musu wasu dabaru yanda za su yi dabino yayi da sauri, domin dabino yakan daɗe bai yi 'ya'ya ba. Sai ka shuka dabino a shekara 10 ba a fara cin sa ba. Amma yanzu noman zamani ya zo da sai ka shuka dabino shekara 2 sai ya fara 'ya'ya. Amma mutanen da har kirari ake wa dabino, mai shuka ka baya cinka. Galibi sai ka shuka shi kai ba za ka ci shi ba, sai dai 'ya'ya da jikoki su ci. To sai mutanen Madina suka fara samun dabaru na noma yadda za a haɗa dabino da kaza da kaza sai 'ya'ya da yawa kuma da wuri. Da manzo Allah ya zo sai ya ce musu ku daina. Shikenan sai basu yi ba, da basu yi ba kuma shikenan sai dabinon bai ba. Sai suka zo suka kawo masa kuka suka ce ka hana mu kuma dabino bai ba. Sai ce antum a'lamu bi umuri dunyakum. Dabarun rayuwa Allah ya sanar da ku kayan ku, je ku yi. Shi annabi ba zuwa ya koya mana dabarun rayuwa ba, zuwa ya koya mana abin da yafi wannan daraja da kima, shine me? Addini. Wanda shi kuma a cikin addini akwai dabarun rayuwa. Amma kar ka ɗauka cewa wai annabi dole sai ya san yadda ake gyara kafureto. Gyaran kafureto daban, annabta daban.
Ko ba haka ba? Da haka annabi, ko da a ce a yau akwai annabi kuma yana da mota, motarsa ta samu matsalar kafureto, dole ya tafi wajen wa? Dole ya tafi wajen bakanike. Wannan kuma bai rage masa daraja komai ba, domin wannan ba shine aikin da ya zo yi ba. Allah yana raba falala, wani ya bashi annabta, wani ya mai da shi kafinta. Ko ba haka ba? Wani ya mai da shi wanzan, wani ya mai da shi mai faskare, kowa da inda Allah ya aje shi. To da haka mu gane wannan. Da haka annabawa ba alloli ba ne, waliyai ba alloli ba ne. Aikin Allah ba wanda yake iya yin sa duk duniya, kowaye shi. To da haka Allah subhanahu wataala yayi halitta kuma yana da sani cikin abin da yayi na halitta. Gwani ne ma shi. Fa khalquhu dalilun ala ilmihi subhanahu wataala wa qudratihi kama qala ta'ala. Halittar sa tana nuna ilimin sa kuma tana nuna ikon sa da isarsa, kamar yadda shi da kansa ya ce wa ma kana Allahu liyu'jizahu shay'un fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Wa ma kana Allahu bazai Allah liyu'jizahu shay'un fil ardi wala fis samawati wala fil ardi, wani abu a sama da ƙasa ya gagare shi ba, bazai yi ba. In dai Allahn gaske ne, to duk abin da ke sama da ƙasa ƙarƙashin ikonsa yake, bai isa ya gagare shi ba. To amma ku kalli bayi waɗanda ba Allah ba, ko mun darajar su zaka samu akwai abubuwan da sun gagare su. Sun gagare su. Annabawa su ne ƙololuwar masu daraja da martaba, amma abu nawa ne annabawa suka so ya faru bai yi ba, saboda Allah bai ga dama ba, saboda ba suke da iko ba. Allah shine mai iko. Allah shine mai iko. Cikin annabawa akwai wanda haihuwa ta gagara gare shi, sai da ya ta addu'a Allah ya kawo masa haihuwa. Shi ya nuna kenan akwai abin da yake gagara annabawa. Cikin annabawa akwai wanda sukan yi rashin lafiya har sai sun yi roƙo Allah ka yaye, sannan ya kawo buɗi da fatahi ya yaye. Gashi ya nuna maka cewa lafiya ba annaba ke ba da ita ba, su kansu suna neman ta in ba su da lafiya a wajen wa? Allah. Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. In ne rashin lafiya Allah ne ke warkar da ni. Ashe Ibrahim baya warkarwa. Akwai wani waliyin da ya kai Ibrahim ne? Amma ya ce in ne rashin lafiya ni ma Allah ne ke warkar da ni. Nan sako ya ajiye, kada wani ya taba tsammanin zai nemi lafiya a wajen Ibrahim. Ba a neman lafiya a wajen Annabi Ibrahim. A wajen wa ake nema? Allah. Kuma ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wallazi huwa yumituni thumma yuhyin. Allah shine wanda yake ciyar da ni ya shayar da ni. To shi Allah yana ci? Allah yana sha? Allah baya ci, Allah baya sha. Amma annabawa suna ci, annabawa suna sha. Wama arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Amma sai ya zo ya maka ƙarya a ce wani shehu yayi kaza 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 bai ci abinci ba. Ƙarya ne, ƙarago ya ɓoye yake ta sunkuma a baki baka sani ba. Wani mai tatsuniya mutumin Kaduna wanda yake sa wata hula irin ta dan wanzan, muna yara akwai wani wasan kwaikwayo da ake yi, wani dan wanzan mai tsiri haka, wanda yake sa hula irin ta dan wanzan, gizo sarkin ƙarya. Dan yau in zaka lissafa sarakan ƙarya na wannan zamanin, na wannan ƙasar tamu, to billahi lazi in baka sa wannan lamba ɗaya ba zai wahala ya zo a na biyu. Shine yake ba da labari wai wata rana Shehu Tijjani ya je wani gari wai da raƙuman sa 60. Bare ne kenan. Da raƙuman sa 60 ya je wani gari, wai sai bi ta wajen wani masallaci. To masallacin akwai mai gadin masallaci, mai sharan masallaci. Shi mai gadin masallaci in aka ɓata masallaci to aikinsa ya lalace, ba za a biya shi ba. Wai shi Shehu Tijjani sai gashi ya zo da raƙuma har 60 fa. Wannan wani irin masallaci ne zai ci raƙumi 60? Wai ya shigo da su masallacin, sai mai sharan masallaci ya ce da Allah ni bawan Allah ka fitar da waɗannan raƙuman naka, kar ka ɓata min aiki. To shine Shehu Tijjani sai ya fusata, sai ya ce to waɗannan raƙuman in ɗaya daga cikin su yayi fitsari ko kashi na baka su duka. To wai da raƙuman da shi Shehu Tijjanin sai da suka yi ko kwana 6 ya ce a masallacin ba wanda ya fitsari.
Kai dan Allah. To masallacin daina sallah aka yi a wannan kwana 6. Yace to wai shi kuma mai sharan masallacin da ya ji an ce idan raƙumi ɗaya ya yi kashi yanzu an ba shi raƙuma duka, sai koma ma Allah Allah raƙuman su yi kashin, kuma sai ba su yi ba. To abin da za mu ce maka Shehu, da dukkan girmamawa, yanzu raƙumi ya fi ka, dan kai dai ba za ka yi kwana 6 ba kai kashi ba, in kuma kai sai ka tafi asibiti, ko ba haka ba? To kaga yanzu raƙumi ya fi ka kenan, tunda shi zai kwana 6 bai kashi ba. Shine wanda ya ce wai annabi ya ce da Shehu Tijjani wai ranar da zai naɗa shi wai makamin khatamiyya. In an ce khatamiyya wai ana nufin waliyin da daga shi ba waliyi, ai shi Shehu Tijjani wai khatamul auliya ne. Kun san duk abin da annabi yake da shi sai da suka yi masa kishiya da Shehu Tijjani, ko yawa annabi kishiya da kansa. Wai yadda annabi yake khatamun nabiyina, shi ma khatamul auliya, shi ma bayan sa babu waliyi. Yanzu duk mutanen duniya ba waliyai, daga Shehu Tijjani an gama, suna wata mota end of discussion, an gama. To wai ranar da annabi zai naɗa shi wai wannan mukamin, wai sai ya ce ka zo a Ka'aba za mu taro, ka zo da almajirinka ƙwaya ɗaya. Wai sai ya taho da Shehu Ali Harazimi Barada, kuma wai 12:30 na dare za a yi mitin ɗin a Ka'aba, kuma wai taku uku aka yi zuwa Ka'aba daga Fas Morocco zuwa wajen, wai taku uku aka yi. Wa ya ga zangala koki? To Bahaushe ya gaskiya ya ce in mafaɗin magana wawa ne, majinta ba wawa ba ne ba. Ina hankalinka yake? To amma ka'idar ɗaya ce, duk mutumin da ya sauka daga koyarwar Ƙur'ani da Sunna, Ƙur'ani da abubuwan ban mamakin da ke cikinsa ba su burge ka ba, sunnar Manzon Allah da abubuwan ban mamakin cikinta ba su burge ka ba, to tatsuniya ta ishe ka. Domin Allah ya ce wa man ya'shu an zikirir rahmani nuqayyil lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya buris da zikirin Allah shine Qur'ani, Allah ya ce to sai in hada shi da wani shaydan ya ta wasa da hankalinsa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'am. Allah ya kiyashe mu. Da haka dai Allah subhanahu wata'ala masani ne, halittar da ya ta nuna sani kuma ta nuna cikar iko. Gaba ta 29, qauluhu, faɗin Imam Tahawi da ya ce wa qaddara lahum aqdara, Allah ya kaddara wa bayi kaddarori. An gane ko? Kamar yadda ayoyi da yawa sun yi magana akan haka. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa kulla shay'in indahu bimiqdar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada zalika taqdirul azizil alim. Thumma ji'ta ala qadarin ya Musa. Daka komai yana gudana da kaddara. Kaddara ma'ana duk abin da kaga yana faruwa a duniya ba yana faruwa ba ne da ka, sai da Allah ya tsara shi. Kuma tsari daƙiƙi. Idan aka ce tsari daƙiƙi, ma'ana ƙwansa da ƙwarƙwatarsa, filla fillansa, filla fillansa. Duk wani ɗan adam da ka sani ko duk wata halitta da ka sani a duniya, Allah ya santa, ya san sunanta, ya san inda za a haife ta, ya san tsawon ran da za ta yi, ya san inda za ta mutu, ya san inda za a binne ta, ya san adadin shaƙan numfashin da fitarwar da za ta yi, ya san adadin lomar tuwon da za ka ci, ya san adadin ruwan da za ka sha. Komai Allah ya sani, iya inda za ka taka a duniya duk ya sani, kuma shi ya tsara. Shi yasa baka isa kai abin da Allah bai tsara maka ba, baka isa ba. Komai yayi maka shi bidikka. Ba wata bishiya a duniya face Allah ya san da ita, ya san adadin ganyenta, ya san bushashe, ya san ɗanye. In wani ya tsinke, ya san tsinkewar da izininsa ya tsinke, in ya sauka ƙasa ya ji saukarsa. Wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fil kitabi min shay. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To kaga mutun ya shiga taitayinsa.
Kada ka taɓa tsammanin cewa wai Allah bai san da kai ba, ko za ka shiga wani waje ka ɓoye wa Allah, ko za ka yi wani abin da Allah bai sani ba. A'a, Allah ya san ka cikin ka da banka, duk abin da kake ciki ya sani. Idan kaga kana abu mara kyau Allah ya rufa maka asiri, ba bai sani ba ne ba, wata hikima ce tasa kawai ya zura maka ido, wata hikima ce kawai tasa. Shi yasa masu hikima sukan gwada misali dan a fahimta. Kamar kai ne yanzu ka ɗauki kiyashi sai ka ɗora shi a tafin hannunka, duk inda yake zuwa ba kana kallonsa ba, zai guje maka? Da ma wai kiyashi ne yana tafin hannunka sai zura a guje, wai yana tunanin zai gudu, to ina zai je? Sai ka bari sai ya je ƙarshe sai ka dawo da shi farko. To haka Allah da ya halitta gaba ɗaya sai ya sa mu a wani keji, kejin shine sama da ƙasa, baka isa ka fita daga sama da ƙasa ba, duk inda zaka je yana kallon ka, ba inda zaka shiga ka ɓuya, yana kallon ka. Da haka mu san cewa Ubangiji masani ne kuma mai iko ne, kuma duk wani abu da yake gudana a rayuwa sai da tsarinsa, da gaddarsa, da ganin damarsa. Kuma wannan yana daga cikin abin da ke bambanta mulkin Allah da mulkin duk wani mai mulki. Duk wani mai mulki a masarautarsa akwai abin da bai sani ba. Yanzu Kano akwai gwamna, akwai sarakuna ko? Kana tsammanin gwamnan Kano ya san komai? A Kano akwai unguwannin da gwamnan Kano bai san da su ba, kuma a Kano suke wallahi, amma bai san da su ba. Ballantana ma ya taba takawa ya je wajen. Amma shi Allah babu wani abu a masarautarsa da bai san da shi ba, babu shi. Domin shi Allah in da a ce akwai wani abu da bai sani ba, to wannan abun ba zai iya rayuwa ba. Domin shigan numfashin duk wata halitta da fitarsa wa yake mata? Allah. To in bai san da shi ba, ba za ka iya shakan numfashi ba fa, ba za ka iya fesarwa ba fa. Abincin da kake ci wa yake ware maka mai ruwa ya tafi wajen ruwa, mai tauri ya tafi wajen tauri? In ya tashi fitar maka shi ya fitar da kowanne ta hanyarsa daban. Da ta baki zaka ci abu a haɗe, mai ruwa ruwa da mai guda guda. Yanzu wanda ya sha fura da nono, ruwa ruwa ne da guda guda aka haɗa ko? Ko ya ci tuwo da miya, ruwa ruwa ne da guda guda aka haɗa. Duk ta hanya ɗaya suka shiga, amma idan suka tashi fita fa sai an tace an tsaftace kowanne a fitar da shi ta fitarsa. To wa yake wannan? Kai kanka mai jikin baka isa ka sanya ake yi ba. To kaga wannan ya nuna akwai mai kula da kai, akwai mai lura da kai, kai profatin wani ne, profatin Allah ne. In banda Allah wa zai yi ajiya a jikin halitta, ajiyar bata isa ta san ina abin yake ba. Yanzu duk wani dan adam in ka ce da shi ina inda ransa yake, bai isa ya nuna maka ba. Ba wanda ya san inda rai yake a jikin dan adam sai Allah. Ɗaya kenan. Yanzu duk wani namiji mai gemu ko mai gashi a ka, bai san daga ina gashin yake fito masa ba. Yanzu da zaka je a yi maka operation a ɓare fatan nan, ba za a ga gashin ba, amma kuma ta nan ɗin yake fitowa. Wa yake fito da shi? Allah. Ka je ka kalli hantsar dabba inda nono yake fitowa. Yanzu da zaka yanka wannan wajen da ake tatsan nono, ba za ka ga nonon ba. Me za ka gani? Jini. To wa yake fito da nonon? Yanzu da za a yanka dabba a feɗe ta, ba ana fito da tumbi ba da kashi? Ka taɓa ganin an fito da jakan nono? Amma in kan a yanka ta da minti kaza za a cika ƙwarya da nonon, amma in ka kashe ta kuma ba za ka ga inda nonon yake ba. To in banda ce ta haife shi, yayi zaman mahaifa, ya fito ta mafitsara, yana kashi, yana fitsari, wai ka ɗauke shi ka gwada da Allah. Au da tsabar rashin mutunci da tsabar wulaƙanci. Ai ƙololuwar rashin mutunci da wulaƙanci ka kwatanta Allah da halittarsa, ka gama yin ta'addancin da babu wani ta'addanci sama da shi. Yau zaka samu mutane suna cewa ai da Shehu wani da Allah karɓeɓeniyan ma aiki suke yi. Wani ɗan uwanmu, iyayenmu Fulani, yake faɗa fa, ya ce ai shi Shehu Ibrahim ba haifarsa akai ba, shi ba haifarsa akai ba, ai shi Shehu Ibrahim daman tuntuni da shi, daman karɓeɓeniyan aiki suke da Allah. Sai ka rasa wa zaka mara a nan, shi mai faɗan magana ko wanda ake faɗawa? Kowa ya cancanci mari wallahi, dan ka gane ba Allahn gaske ba ne ba. Duk lokacin da aka samu wani abu ake bashi matsayin Allah, abin da manzo Allah yake yi wulaƙanta abin yake yi, dan me? Dan a gane ba Allah ba ne. An yi gunki da hoton Ibrahim, Ismail, da hoton mutanen ƙwarai, aka cika Ka'aba da su.
Da manzo Allah ya shiga Makka, Fatuhu Makka, da sanda ya je yana ture su, yana karya su, yana ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Saboda me? Saboda a girmama Allah, a girmama Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jarir ibn Abdullah al-Bajali, akwai wani gunki a gefen Makka, har annabi ya ci garin Makka da yaƙi, ya rusa gumakan da ke cikin Ka'aba, wannan gunkin ba a daina bauta masa ba, ana kiransa Zulkhalasa. Wata rana manzo Allah ya fito ya ce da sahabbai, wa zai hutar da ni in samu in rinka bacci? Suka ce me yake hana ka bacci? Yace gunkin Zulkhalasa, gunkin Zulkhalasa ya hana ni bacci, matuƙar ana shirka bana iya bacci. Wani daga cikin sahabbai ya ce ni zan maka maganin sa. Ya tafi ya sadada ya je ya rushe shi. To haka ake yi. Wannan ita ce sunnar annabawa. Ba ku ga Annabi Ibrahim ba da ya shiga ɗakin gumakan mutanensa me ya musu? Faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Shi yasa idan Allah zai yi magana akan waɗanda ake bautawa koma bayansa, ko annabawa ne, sai ya faɗi wasu sifofi da suke nuna ba zai yi Allah ya zama yana da wannan ba. Ba zai yi Allah ya zama yana da wannan sifar ba. Da aka ce Annabi Isa dan Allah ne, sai Allah madaukin sarki ya faɗi tarihin haihuwarsa. Me hikimar kawo kisar haihuwar Annabi Isa a Qur'ani? Dan a nuna maka ba Allah ba ne. Ba yadda za a yi Allah ya zama yana da uwa. Ba yadda za a yi a fafari Allah za a kashe shi ya gudu. To me yasa Allah ya faɗi wannan? Ba wai dan ya wulaƙanta Annabi Isa ba, amma dan ya nuna maka Isa bai dace ya zama Allah ba, domin haihuwarsa akai, domin an nemi rayuwarsa ya gudu. Ko ba haka ba? To wanda ko ya zama wannan sifofinsa ne, ya dace ya zama Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa Allah ya ce kai mai mutuwa ne, su ma za su mutu? Dan ya nuna ba Allah ba ne. Allah baya mutuwa. An gane ko? Shi Allah alhayyu ne alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Daka idan ka ce shehu wani suna karɓe beniyar aiki da Allah, uwa ce fa ta haife shi, ba kuma zagin sa muka yi ba, amma dan mu nuna maka cewa ba fa Allah ba ne, mahaifiya ce ta haife shi, yana da uwa, yayi kashi, yayi tumbuɗi, duk ƙaryar da zaka yi a kansa, yayi kashi, yayi tumbuɗi, yayi rarrafe, yayi tatata. To yanzu Allah ya zama haka inda lafiyayyen hankali, kuma ya mutu an je an binne shi, yau yana cikin ƙasa. Allah ya zama haka? Ba zai yi Allah ya zama haka ba. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. Kuma shi Allah shi ke kaddara komai, ko kana so ko baka so, Allah shi zai kaddara ma kaddara, kuma dole ka bi ta, baka isa ka tsallake ta ba. An gane ko? Ma'ana shi yake gudanarwa, amma shi ba a gudanar da shi, subhanahu wata'ala. Qaddara Allahu jalla wa ala al-maqadira, Allah mai girma da buwaya ya kaddara kaddarori, walam yujid hadhihi al-ashya biduni taqdir. Ubangiji bai samar da waɗannan abubuwa ba ba tare da kaddara ba, domin ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ba wani abu face muna da shi babu iyaka, amma ba ma saukarwa sai gwargwadon buƙata. Ruwan nan da kake gani, Allah yana da ruwan da bai da iyaka, amma yana saukan mana ne gwargwadon amfanin mu, gwargwadon bukatan mu. Arziki, Allah yana da damar ya azarta kowa, yana da abin da zai mai da kowa kai gangaloniya man akwai ko? Ma'ana Allah yana da arzikin da zai baka, arzikin da bai da iyaka, ya bani ya ba kowa. To amma me yasa yayi wasu masu kuɗi, wasu talakawa, wasu su ci da ƙyar, wasu kuma daidai ruwa daidai ƙurji? Wata hikima ce tasa. Haka ya so ya ga bayinsa, isa ce da iyawa. Yace komai ina da shi babu iyaka, amma bana bayarwa sai gwargwadon abin da na ga dama. Ina fata an gane. Shi yasa a hadisi ingantacce, hadisi kudusi, Ubangiji ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasalani kullu wahidin mas'alatahu thumma ataituhu iyaha ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyat idza udkhila al-bahr. Ubangiji mai girma da buwa ya ce ya ku bayina, da na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, duk za ku taru a waje guda, Kowa ya ƙure malejin buƙatarsa, ya roƙi duk abin da yake so in bashi. To fa wannan ba zai rage mun komai ba cikin arzikina, sai in kamar a tsoma allura a cikin teku a tsame. Idan aka tsoma allura a cikin teku aka tsame, teku tana sani? Wannan abin da allura take ɗauka yana rage wani abu na teku? Masu hikima suka ce duk mutumin da ya ce maka da aka tsoma allura a teku aka tsame teku ta ragu, to bai da hankali. Ba ta bai da hankali. Ai teku ba ta sanin ma me yi allura ta shiga teku, teku ba ta sanin wannan. To wannan an maka misali ne gwargwadon yadda hankalinka ma zai ɗauka a matsayinka na ɗan adam, amma Allah ya wuce haka subhanahu wata'ala. Yanzu ku kalli wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta, duk kai kawan ɗan adam ya kasa ya ga ƙarshen duniya, kuma ba zai gani ba. Amma ko kun san cikin duniyoyi da Allah yake da su miliyoyi, wannan ita ce ƙarama. Akwai duniyar da in aka jefa wannan tamu bacewa za ta yi ɓat, ba za a ganta ba. Akwai mala'ikan da ba zai iya shigowa duniyar nan tamu ba, ta masa kaɗan, ta masa kaɗan, girmansa ya fita. Kaga wannan yake nuna maka ka san Allah ba abun wasa ba ne. Wai me wannan sifofin ake sifanta shi da mutane, ƴaƴan mutane wanda aka haifa, wai ake cewa wai sa'anninsa ne, ko su suke kaza, ko sai da su zai yi kaza. To tun kan a halicci kowaye a duniya akwai Allah, kuma yana nan a Allahnsa, ba sai da ya halicce ka ya zama Allah ba, yana nan da isassa, ba sai da kai ya samu isa ba. Haka ya bayi mu ji tsoron Allah, mu san waye Allah. Allah ya fi gaban wasa. Shi yasa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari. Wani bai yahude fa a cikin at-taura ya ci karo da wata aya, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Ba yahudan da ya karanta ayar bai taba ganin ta ba, amma ranar da ya karo da ita kawai ayar sai ta kulle masa kai. Shine ya zo hankalinsa a tashe wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, na samu wata aya a at-taura ta buga mun kai. Na samu ayar da take cewa a at-taura ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai riƙe duniyar nan gaba ɗaya da dan yatsa ɗaya. Duniya gaba ɗaya da duk abin da ke cikin ta Allah zai riƙe ta da hannu ɗaya. Sannan yayi wa kansa kirari ya ce ni ne mai mulki, ina masu mulkin? Shine sai manzo Allah ya fashe da dariya, irin cewa yanzu ka zo wajen kenan, mu ai tuni mun wuce wajen. Sai ga ayacin suratul Fussilat, Ubangiji yana wa ma qadarullah haqqa qadari. Ai da man ba su san girman Allah ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyama, kasa duka da hannu ɗaya zai riƙe ta ranar tashin alkiyama. Was samawati matawiyatun bi yaminihi, ya nannade sama gaba ɗaya ya riƙe ta a hannu ɗaya. Sannan ya ce anal maliku ana dayyanu aina malukud duniya, ni ne mai mulki, ni ne mai hukunci, ina masu mulkin duniya? Haka duk wanda kaga yana wasa da al'amarin Allah, yana kwatanta Allah da wasu daga cikin bayi, to bai san Allah ba. Duk wanda aka ce masa Allah shine kadai abin bauta yake da ja, to bai san waye Allah ba. Duk wanda yake jin cewa wai abin da ake yi wa Allah za a yi wa wani, ko waye wannan wani, to bai san waye Allah ba. Allah ya fi gaban haka. Da haka ya ce wa in min shay'in, babu wani abu illa indana khaza'inuhu, face muna da taskasa. Wa ma nunazziluhu, amma ba ma saukar da shi illa bi qadarin ma'lumin, sai da gwargwado sananne. Suratul Hijri. Fa kullu shay'in qaddarahu Allah, duk wani abu da ka sani Allah ya gwada shi bi maqadir, da gwargwado, wa kayfiyat, da kama, la taktalifu, ba zai saba ba, wala tatagayyaru, ba zai sauya ba. Fal insanu, kaga mutum, qaddara Allah jismahu wa hawasahu wa a'dha'ahu, Allah ya kwatanta girman jikin dan adam da girman hankali da tunanin dan adam da girman gaban dan adam, wa tarkibahu, da yadda zubin jikinsa zai kasance, wa auzanahu, da nauyinsa, hatta sara insanan, da haka har ya zama mutum cikakke, mu'tadilan, daidaitacce, yamshi, yana tafiya, wa yaqifu, yana tsayawa. Walau ikhtalla shay'un min a'dha'ihi, da wani abu daga cikin gaban dan adam zai samu matsala, min a'dha'i hadha al-insan, na wannan shi dan adam din, aw min tarakibihi, ko na daga ginin da aka yi wa jikinsa, ikhtalla jismuhu, da duk jikin ya samu matsala. Wa kadhalika sa'irul kainati, haka duk sauran halittu ma suke. Yadda ka san idan wani abu ya samu matsala a jikinka, jikinka ya samu matsala, to haka sauran dabbobi, haka mala'iku, haka annabawa, haka duk wata halitta haka Allah ya yi ta.
Za ta iya rashin lafiya, Allah ya warkar da ita. Akwai tsarin da ya mata na halitta, in wannan tsarin ya taɓu ta shiga matsala, har sai Allah ya kawo mata ɗauki ya gyara ta. Yanzu ga Annabi Ayyub, annabi ne cikin annabawa, Allah ya masa yabo da kirari mai haƙuri, amma hakan bai hana jikinsa ya riɓe ba lokacin da ya kamu da rashin lafiya, har sai daga baya Allah ya warkar da shi. Ko duba abin da malaman tafsiri suke faɗa a tafsirin suratu Sad da Allah ya ce inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Malaman tafsiri suka ce Ayyuba sai da duk jikinsa ya riɓe, bakinsa ne kaɗai da zuciyarsa suke da lafiya, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya warkar da shi, kuma Allah ya yaba masa, yayi haƙuri, yayi dogaro, yayi tawakkali, ya koma ga Allah, kuma Allah ya yaye masa. To ashe wannan yana nuna annabawa ba sa ba da lafiya, su ma neman ta suke a wajen Allah. Kuma in an ce annabawa sun yi rashin lafiya, ko da za a ce annabi ya kare ko annabi wani sashi na jikinsa ya rufe, Qur'ani ya faɗa, wannan baya nuna tawaya ga annabawa. Annabi Musa yana in'ina, yana da matsalar baki, dan ka faɗi wannan shikenan ka tawaye Musa? Shi da kansa ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Allah ka warware mun kullun da ke cikin bakina dan a rinka gane magana ta. Malamai suka ce in ina ce da shi lukuna lukuna. To duk waɗannan sifofin da ake faɗa annabawa suna da su, ba wai fa dan tawaya ba ne, domin jingina suna ga annabawa ba tawaya bace. Kai ne a rashin iliminka da jahilcinka kake ɗaukar tawaya ce. In an ce annabi wane yayi zazzaɓi, kai a wajenka tawaya ce. Waye ce? In ka ce baya zazzaɓi ka mai da shi Allah. Annabi wane yana rashin lafiya, dan adam ne, dan adam zai iya rashin lafiya. Annabi wane yana cin abinci, dan adam ne, dan adam zai ci abinci. Annabi wane yana shiga makewayi, dan adam ne, dan adam zai shiga makewayi. Wannan baya tawayar dan adam. Kamar yadda na sha faɗa, yanzu wanda zai zo duk ya korewa annabawa waɗannan sifofin da ka ba da ilimi ba, da jahilci, shi yana ganin girmama su yayi. To muƙaddara da shi zai samu irin wannan abin, to shi kuma da yayi me? Shi asibiti zai tafi. Yanzu ka ce annabi wane muƙaddara baya waiwaye, to kai sai wuyanka ya makale ka kasa waiwayen, me zaka yi? To ba kai ma sai mu ce shikenan karama bace, kai ma kawai ta buga bagadi. Ka ce na Fatima bata jinin haila, kai ta kamata bata jinin haila kwana biyu ka kai ta asibiti, to ka bar ta mana ita ma ta zama ta samu karama. Shi kaga ƙarya kake yi, daman sifofin ɗan adantaka ce, kamala ce ga ɗan adam. Allah ya yi ɗan adam don ya kammala shi, sai masa duk irin waɗannan halittun kamala ce gare shi. Kuma ya ce wa laqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam. Kamalar ƴa mace ta yi haila, in ƴa mace ba ta haila tana da matsala, sai ta je ta ga likita. Amma wani zai zo ya ta shirga ƙarya, ai Fatima ba ta haila, ai kaza kaza kaza, ai annabi in ya taka dutse ake ganin kafarsa. Amma har yau gashi muna zuwa Makka, duk annabi a Makka ya ta takawa da Madina, ba mu taba ganin dutsen da kafa tasa ta fito ba. Shi yana ganin sai ya faɗa haka ya girmama annabi, makaryaci gizo. Ai sai ka zai annabi ya taka dutse ana ganin sawunsa, amma in ya taka rairayi ba a ganin sawunsa. Da ana wannan yau da Kano bata cika da duwatsun da annabi ya taka ba. Ba ga wani shehi ya je ya zo da wata muƙeƙƙiyar kokara ba, wai itacen Annabi Adamu. Dan Allah wannan ba zai sa duniya ai mana dariya ba? Ka tara mutanen da ba dukansu suka iya tsarki ko alwala ba, amma ka tafi ka je ka ɗauko wani muƙume man faskare wai itacen Annabi Adamu, to me zai musu? Ko Annabi Adamu yake yau a duniya ba zai yi amfani da wannan itacen ba, gas zai koma. Muƙaddara girki ake masa, billahi lazi ko Adamu ne yau ke duniya ba za a yi masa girki da itace ba, gas zai koma. Saboda ba zai yi a ce Allah ya kawo sauƙi kai ka ki karɓar sauƙin ba. Annaba su suka fi kowa neman sauƙi a wajen Allah. Amma yau sai a kawo maka wani jelar doki isga a ce maka wai gashin annabi ne, yau gobe a kawo maka wancan a ce maka kaza, yau a kawo maka wancan a ce maka kaza. An ki a tsaya a karantar da kai abin da zai maka amfani a rayuwarka. Ka san tsarki, ka san Allah alwala, ka san sallah, ka san waye Allah, wanda wannan shi zai maka amfani. Ba wani dan adam da zai mutu ya je kabarinsa a tambaye shi gashin wani annabi, babu wannan. Ba wani dan adam da zai mutu ya je kabari a tambaye shi ko karar Annabi Adamu, Wanda zai tambaye ka wannan, amma abin da za a tambaye ka, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Mutane ba su gama wannan amsar ba, ka kawo musu itace. Dan Allah mu ji tsoron Allah, dan Allah mu dawo cikin hayyacin mu, dan Allah mu dawo cikin hayyacin mu. Allah ya sa mu gane. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya halicci ɗan adam kuma ya cika musu halittar su, kuma in dai suka sauka ko matsala ta faru ga halittar da Allah ya musu, to an samu matsala, an samu cikas. To ba wai sai dan adam ba, haka nan dukkanin halitta da ka sani. Shi yasa ya ce wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu da ka sani Allah ya masa kaddararsa. Dan adam ga kaddararsa, tsuntsaye a sama ga kaddararsu, kifi a ruwa ga kaddararsa, tururuwa a cikin shuri ga kaddararta, kowa da kaddararsa, mala'iku kaddararsu, mutane kaddararsu, aljanu kaddararsu, dukkanin mu halittun Allah kowa da tasa kaddarar. Kuma waye kaddara? Allah. An gane ko? Kaga ba wani wanda Allah ya ce wane ma yana da kaddara. Ko annabawa Allah bai ce suna gudanar da wani abu na kaddara ba. A'a. Balantana a ce maka wai akwai wani kudubi, akwai wani najabi, akwai wani autadu, akwai wani gausu, akwai kaza, akwai kaza. Wannan duk ƙarya ce, tatsuniya ce. Wai wasu waliyai ne su guda 20 da kaza, wani kudubi ne, wani autadu ne, wani nujaba'u ne, wani gausu ne. Duk wata addu'a in an yi sai ta bi ta ofishinsa. Don kan haife shi ba, kan haife shi ba, yanzu da babu shi kuma fa. Ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wata addu'a da take bi ta ofishin wani, ko ofishin annabta addu'a ba ta bi ta nan. Ko annabawa ba sa sanin me bawa ya roƙa, ballantana su biya masa buƙata. Addu'a sirrin Allah ne da bawansa. Shi yasa Allah ya ce da annabi, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira. Sai ce falyastajibu li, su nemi amsawa daga gare ni, ba wai su biyo maka kai kuma ka gaya min in miƙa maka ka miƙa. A'a, ba ai haka ba, ba ai haka ba. Lokacin da manzon Allah yake duniya, Allah ya ce idan bayi suka yi laifi suka zo wajenka suka roƙe ni gafara, ka sa baki, zan karɓa. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce, dan Mas'ud ya ce, Allah ya mana alfarma guda biyu. Alfarma ta farko, kasantuwar annabi a cikin mu lokacin yana raye. Domin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Yace to amma yanzu wannan alfarma fa babu ita, yanzu annabi baya cikin mu. Yanzu alfarma ɗaya ce ta rage mana, ita ce ta istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiru. Yace to koda mun yi takaicin rasa alfarma ɗaya, to ɗaya tana nan. Daka ko annabi a yanzu in kai addu'a baya sanin me ka roƙa, kuma ba aikinsa ba ne ya san me ka roƙa. Allah shine yake jin roƙo kuma shi yake biyan buƙata. Amma sai a zo a ce maka wani shehu gausu ne, da haka in an yi addu'a sai ta bi ta abin nan. Na rantse maka da Allah, da waɗannan shehunan da ake faɗa addu'a sai ta bi ta ofishinsu ake biya, da mu muna cikin wahala yau. Dan ba za su biya tamu ba, wallahi ba za su biya tamu ba. Amma su da kansu suna faɗa in sun gan mu suna ganin mu cikin walwala, mun wa shehunnan tawaye kuma mun zauna lafiya. Saboda daman ba sai da su ba ake zama lafiya. Irin yadda Annabi Ibrahim ya ce da mutanansa, inni bari'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani fa innahu sayahdi. Ba ni ba abin da kuke bautawa koma bayan Allah, ni kadai da Allah ne yadda. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ga mutanansa, in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa 'ala llahi tawakkal fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gummatan thumma qadu ilayya wa la tunziru. Haka mutanen Annabi Ibrahim suka faɗa, ya faɗa, kuma Allah ya ce mu yi koyi. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Duk wanda yake so ya hada kai da Ahlus sunna to ya daina shirka. Duk wanda yake so ya hada kai da Ahlus sunna to ya daina ɗaukan haƙƙin Allah yana ba wani. In an yi wannan to haɗin kai ya samu. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah.
Wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan. Amma matuƙar mutane za su yi shirka kuma a ce wai a haɗa kai na me? Ba zai yi wa, ƙarya ne. Ba za a taɓa haɗa kai akan shirka ba, ana haɗa kai ne akan tauhidi. In kuma ka ce dan an ce ba za a haɗa kai ba mutane suna shirka, an zo da tashin hankali, to duniya ta yi ta makara ba ta tashi ba, ta tashi gobe. Me ake jira a duniyar? Bautar Allah. In ba za ta yi ba, me duniya take tsinana? Ba ta da wani amfani. Alfazazi ma ce iziddinu lam yakmul fala kanatid dunya. In addini ba zai yi ba, duniya ba ta da amfani. Sai dai kawai kai zaman larura gwargwadon yadda Allah ya ajiye ka, in lokacin ka yayi ya karɓe ka da imani ka batta. Amma mutane suna ana zagin Allah, ana kaza. Yanzu idan ka ɗauko iya abin da aka yi na fitsara a maulidin nan da zagin Allah, bai isa in Allah ya yi fushi sai mun biya bashi na shekara 100 ba. Wani yaro fa na gani ya ce to fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa, yau ga maulidi ga takuta ha ga coci. Wallahi haka ya ce, ga takuta ha ga coci, ai ranar Asabar ce ko? Ya ce to wai wacce za a yi ne? Sai ya ce ai duka za a yi, duk biyun za a yi. Suka fashe da dariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta kai in Allah zai hukunta mu da ita, wallahi duniya za ta rushe. In Allah zai hukunta mu da irin waɗannan kalmomi, to Allah kaɗai abin da ya san abin da zai same mu. Allah ya kiyaye. Fali kulli shay'in maqadiru, kowane abu yana da kaddararsa, yandabitu biha, wanda da wannan kaddarar ne yake kyautatuwa ya kasance yadda ake so. Wali kulli shay'in maqadiru takhtalifu an maqadiril akhari, kuma kowa yana da kaddara, kuma kaddararsa ta sha bamban da ta dan uwansa. Yanzu zaka ga kaddarar ɗa daban ta uba daban. Ba dai ƙarshen kusanci ba kenan, ka haifi ɗa amma ya zama wani abu kai baka zama ba, kuma kai ta burin ka zama abin, amma kai Allah bai kaddara maka zaka zama ba. Yanzu mutum nawa yayi ta neman kuɗi dan ya zama mai kuɗi, amma Allah bai kaddara masa ba, ɗansa kuma ya zo yayi me? Yayi kuɗin. Mutum nawa ya nemi sarauta dan ya zama sarki, amma bai yi sarkin ba, ɗansa kuma ya zo me? Yayi sarki. Wannan yana nuna maka dan ka haifi ɗa ma ba yana nuna dole abin da yayi sai ka yi ba, ba yana nuna yadda ya zama sai ka zama ba, kowa da kaddararsa. Ɗanka sai ya zama kaza, kai baka zama ba, kai ka zama kaza, shi bai zama ba. An gane ko? To da haka kowace halitta tana da kaddararta. Halittar ɗan adam ce, halittar mala'ika ce, halittar aljanu ce, kowace halitta da kaddararta. Da haka wannan yana daɗa nuna maka isa da ikon Allah, da ikon da ya gagari hankali ya gano iyakarsa. Yanzu a ce kaɗai iya mutanen Bacirawa, kai ai ba wai mutanen Bacira, yanzu a ce kai a iya gidanka da kai da matarka ka san ko meye a gidan, ko me ake yi a gidan, ai ba za ka iya ba. Amma ka kalli duniya da girmanta da faɗinta da daɗewar da aka yi ana yin ta. Yau ba wanda ya isa ya gaya maka duniya shekarar ta kaza fa, ba wanda ya sani, sai dai ai ta shaci faɗi. Ba wanda ya isa. Duniya ta fara tun ba a fara lissafi ba, tun ba agogo, tun ba kalanda, tun ba lissafin kwanakin wata duniya ta fara. To wannan duk lissafin fa shi Allah yana da shi record. Ya san duk wata halitta da yayi kayansa, lokacin da ya yi ta, da inda ya raya ta, da arzikin da ya mata, da ayyukanta, duk record yana nan a ajiye. Kuma a lahira zai nuna wa kowa kayansa. Idan ka duba halittun da suke cikin ruwa, wanda masana suka ce halittar cikin ruwa ta fi halittar kan tudu yawa. Ba a kan tudu kana ganin ga mutane, ga tsirrai, ga aljanu, ga tsuntsaye, ga ƙwari. To halittar cikin ruwa ta fi halittar kan tudu yawa. Kuma Allah yadda yake kula da halittar kan tudu, haka yake kula da ta cikin me? Ruwa. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san duk inda halittarsa take subhanahu wata'ala. Wannan kada ya isa ya nuna maka Allah ba abun wasa ba ne ba. Sanin Allah sai ta hanyar manzan Allah, amma ba ta hanyar ƙwaƙwalwa da molanka ba. Kwakwalwa bata isa ta gano Allah ba, ƙwaƙwalwa bata isa ta san komai game da Allah ba. Domin tazarar gudun ƙwaƙwalwa da hangen nesan ta bai isa ya gano inda Allah yake ba, bai isa ya gano menene kaza na Allah ba. Amma Allah ne in ya ga dama sai ya gaya wa annabinsa, ina da kaza, cewa bayina kaza, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim.
Ga yawa bayina ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Abinda Allah ya so mu sani. In kuma ba ta wannan hanya ba, ba ta hanyar da zaka sani. Dukkan hanyoyi a kulle suke sai wannan hanyar kadai. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Zamu tsaya kan gaba ta 30, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.